Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutum da ƙaddararsa, kashi na 30. Kwana 2 aka ƙara bayan nan ya Safwan ya same ni a makaranta. Ya kai ni hotel ɗin nan na uku da aka yi, ya daɗe tare da ni tun ina ƙoƙarin ƙorafin yamma ta yi mami za ta neme ni. Sai ce to mu wuce gida abin mu kawai, sai in yi shiru. Ana kiran sallar magariba ya sauke ni zuwa lokacin mami ta kira. Har ta gaji na shiga ina tunanin ƙaryar da zan mata. Sai dai ashe na makara da ta gaji da kirana, direban da ya kai ni ta kira ya ce mata oga ya ce ya je kawai. Ban haɗu da ita ba har na samu na shige ɗaki. Zani na ɗaura zuwa ƙirji da na tuɓe kayan jikina. Na shiga na yi alwala na fito. Na ji ana taɓa ƙofa, sauran zura hijab na yi. Mami ta shigo muka dubi juna ni da ita. Na ce sannu da gida mami. Ta ce yauwa, ina kika tsaya? Na buɗe baki zan karanta mata abin da na tsara ta ce ba na son wannan sakarcin da kike. Yana son kasancewa da ke ya gagara gyara miki gidanki ki koma. Tana gama faɗi ta juya ta fita. Wata kunya da takaicin kaina suka kama ni, na yi ta maza na kabbara sallah. Da na idar na yi zugun, ban san me yasa na biye wa ya Safwan ba. Gado na tashi na hau, sam na kasa fitowa saboda nauyin mami, sai da safe da zan fita makaranta. Ranar ce kuma za mu fara exam. Da muka fito kuma na ƙi bin inda zan gaya Safwan. Mota na samu na shiga na yi tafiya ta, kuma sai gashi na ta kira na ban ɗaga ba. Sai da na koma gida na ce ni na koma gida. Da daddare ina ɗaki kishi ya ishe ni, don yanzu wani irin zafi ke damuna in rasa inda zan sa kaina. Yanzu ma daga ni sai zane da na yi ɗaurin ƙirji. Esin ɗakina da na dawo da yamma ta ƙi. Na share gumin da ya tsatsafo min a goshi, ga ɗakin ba fanka. Na isa ma'ajiyar kayana na ciro wata riga doguwa mai laushi, sai gefen ƙirji aka yi mata fulawa. Na sanya na yane jikina da mayafinta. Na zura slippers na fita ɗakin, sai dai na yi turus ganin ya Safwan zaune tare da mami. Na wuce su ban gaishe shi ba, don idan gaban mami na gaishe shi ta ƙasan maƙoshi yake amsa kamar wanda aka yi wa dole. Ruwan da na sa da har ya fara ƙanƙara na ɗauko cikin farin ciki. Sai da na ɗan sha sai na fito zan gifta su. Ya ce ba ni ruwan nan ki ɗauko wani. Cikin rashin jin daɗi na isa inda yake na ajiye gabansa na koma kicin ɗin. Duka ruwan da ke ciki masu sanyi ne, na ciro na mayar inda zai yi ƙanƙara. Na sha mai sanyin, ban ji ya gamsar da ni ba. Jin kiran sunan mami da yake ƙwallawa kuma kiran da ƙarfi ya sa na gane da ni yake. Dan ba zai yi wa maminsa irin wannan kiran ba. Na fito na tsaya daga bayan kujera ya ce wani irin ruwa kike sha mai ƙanƙara? Kin manta halin da kike ciki? Na yi shiru ya juya gurin mami cikin kwantar da murya. Ki bar ta mami mu tafi gida. Kin ga kina gurin nan. Kin ga kina wurin ki tana nata. Ba za ki san me take yi ba. Yanzu wannan ruwan ƙanƙarar da take sha mami na zai illata min abin da ke cikinta. Wata kunya ce ta lulluɓe ni da ta sa na ji kamar in nutse a gurin. Na kwantar da kaina saman kujera na rufe ido. Ka gama gyaran gidan ne? Ta tambaye shi. A'a mami. To ka bari har sai ka gama, ba za ta koma ma matarka gida ba. Gidan ne ba na son rabawa. To sai dai kam ita matar taka ta bi Bilkisu gidanta. Daga akwai wuri amma Bilkisu ba ta kuma koma mata gida. Na tara kaina na wuce ɗaki na bar shi yana roƙon mami ta bari mu tafi tare. Da shiga ta rigar na cire na mayar da zanen dan ji nake kamar in yi tumɓar na hau gado. Zafin da nake ji ma ya hana na barcin. Aka turo ƙofa na yi hanzarin juyawa na ba ƙofar baya. Ban ji muryar mami ba da na zaci ita ce, sai ƙamshin turarensa da hannuwansa da na ji ya sa ya tallafo ni. Rufe idona na jin ya sa kaina saman ƙirjinsa. Ya sa hannu cikin gashina. Wace irin zufa kike yi haka? Na ce ba ka hana ni shan ruwan sanyi ba, zafi nake ji. Ya dubi inda AC take, me ya hana ki kunna AC? Ta lalace ɗazu. Me ya hana ki faɗa wa mami? Kin ga duk irin waɗannan matsalolin idan mami ta bani ke muka yi tafiyar mu ba zan bari duk ki fuskance su ba. Yanzu banda na shigo haka zaki kwana cikin zafi, ga ruwan ƙanƙara kina sha da zai illata abin da ke cikin ki. Ya sake ni ya miƙe ya fita, sai gashi ya dawo. Tashi ki shirya ki koma bedroom ɗin mami ki kwanta. Na fidda ido ya ɗaga gira, na yi mata magana ki tashi mu je. Na yunkura zaune kafin na miƙe wata rigar bacci tsawonta iya gwiwa na ɗauko na sanya. Zan sanya hijab ya hana. Ba na son wannan yawo da rufar da kike yi a cikin gida. Abin da kike ɓoyewar kina ji dai na gaya wa mama. Haka ya tasa ni ya hana ni ɗaukar hijab, ga cikin sosai ya fito cikin rigar. Ba mu haɗu da mami ba har ya raka ni ɗakin na kwanta bisa gadonta. Da na ce zan ɗauko Afnan ya ce in kwanta ya je ya zo min da ita. Ya kwantar da ita a gefe na sai da ya bani fek ya ce zan je gida. Me zan miki kafin in tafi? Na ce kishi nake ji. Ka kuma hana ni in sha ruwa. Ya ce ba hana ki ne ba, mai ƙanƙarar ne ma ba na so na hana. Ya fita ya kawo min mai sanyi kaɗan na sha. Haka nan na koma na kwanta ya ja min ƙofa. Sanyi da na samu ya sa ban jima ba bacci ya ɗauke ni. Kamar yadda na saba haka na farka da na yi sallah, komawa ne na kwanta har ban san sa'ad da Afnan ta farka ta fita ba.
Na farka ne na ga mami tana kwalliya, na tashi zaune ta waiwayo ta dube ni. Kin tashi, Bilkisu? Na yi ɗan murmushi ina wagen inda zan samu abin da zan rufe jikina. Tuna yadda na zo ya sa na haƙura, sai dai na kasa miƙewa zan gaishe ta aka yi knocking. Ta bayar da izinin shigowa, muka dubi ƙofar a tare, ya Safwan ne. Na yi mamakin abin da ya kawo sa tun da safe. Na kai ido na ga agogo, ƙarfe 9 ne har da kwata. Na yi sauri na sauko, gane duk saurin da zan yi sai na makara. Bathroom na miƙe na shige da na ƙare abin da zan yi. Wanka ne na fito, don jin shiru na yi tunanin sun fita nema. Sai dai mami ce ta fita, shi yana zaune bakin gado yana latsa wayarsa. Ya dago muka haɗa ido, na wuce gaban mirror. Shafe-shafe na ne kafin na miƙe don mayar da rigata. In je in sanya kaya a ɗakina. Sai ji ne ya riƙo ni zuwa bakin gadon, cikin siririyar murya na ce, "Ina kwana? Kin tashi lafiya?" Ya ce yana taɓa cikina. Na raba jikina da nasa na miƙe, bari in sanya kaya zan makara. Daga haka rigar na mayar na fice, ban haɗu da kowa ba. Har na shiga ɗakin a baya na sanya, na yane kaina da gyalenta, na ɗauki handbag na fito. Ban koma ɗakin ba, a falo na gansa tsaye, mami na zaune, na gaishe da ita. Na tambaye ta Daddy, ta ce min yana falonsa. Na shiga na gaishe shi.
Na shiga na gaishe shi, ya min nasiha da in kula da kaina. Na taso a kunyace, gane in ma da mami bata faɗa mashi zancen cikina ba, tona min asiri da ya Safwan ne jiya ya sa ta faɗa. Dan maganganunsa kan cikin suka nufa. Ya Safwan ya je yana faɗi wa mami, antenatal ya zo kai ni. Ta ce makaranta ta tafi, da ka bari sai ranar da ba za ta je school ba. Ya ce bar school ɗin nan mami, ni fa ta fara isa ta. Ta kama baki ya wuce, na ce wa mami sai na dawo, na bi shi. Har ya shiga mota gateman ya iso, ya ce wani mutum ya zo, ya ce ya Safwan ya turo shi ya sanya AC. Kai ya ɗaga mashi, ya ce ya shigar da mutumin wurin mami ya ɗaura AC kafin ya dawo. Yana tuƙin shi na saci kallonsa, don Allah ka bari ba yau ba, yau ka sauke na school. Bai ce min komai ba, balantana in gane ko ya ji roƙon da na yi masa. Sai dai na ga ya shiga wata special hospital. Likitan da ya je ya duba ni kuma na gane yana cikin abokansa da suka je gidan Aunty Farha lokacin ina gida. Muna tare da shi aka buɗe min fayil, bayan kammalawa muka fito kiransa kawai ake ta yi a waya. Da haka sauke ni kawai ya juya. Tun ranar duk yadda ya so fita da ni sai na kauce ma afkuwar hakan. Fitowa ma idan ya shigo gidan na bari dai. Daidai in ya shigo ɗaki ya same ni. Duk da muskilancinsa sai da na gano damuwarsa. Ya zo ya roƙi mami ta haƙura tafiya bikin in tare kawai. Don ko da aikin bai kammalu duka ba, ya gama gyara inda zan zauna. Ta ce a'a, ya bari ya kammala a natse. Ya ce to, ta haƙura da tafiya da ni saboda halin da nake ciki ba zan ji daɗin zaman mota ba. Ta ce ka fita ido na Sadauki, rashin kunyar da kake min ta ishe ni. Dole ya tashi ya tafi.
Na amso ɗinkuna na, mami kuma ta sanya shi ya kawo min kayana na gidan Anti Farha. Ana gobe za mu tafi ya shigo da daddare a ɗaki ya same ni. Kuɗaɗe masu yawa ya bani, na yi godiya. Daga ni sai mami sai direba muka ɗau hanya. Gidan su mami na Safa na gida ne na 'yan boko, kuma nan ne gidan su baba da daɗi, kasantuwar ubanninsu maza duka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Gida ne na 'yan boko da suka watsi garuruwa daban-daban, sai dai kusan kowa da faɗinsa a gidan. Abin da ya fi burge ni fulancin da suke don su ɗin Fulani ne usul. Mun yi waya da Zainab, ta ce Najib ɗinta ya hana ta zuwa, ya ce saboda cikinta ya fara girma, yanzu wata 6 yake. Na shafa nawa mai wata 4 amma tamkar ya yi 6. Sai mama da Khadija za su zo. Ana ta nuna ni ga dangi nasu masu tarin yawa. Ranar ɗaurin aure da safe Daddy ya iso, haka ma baba da mama. Sai dai ba Khadija, wai yaronta ya tashi da zazzaɓi, ana gobe za su taho. Daga baba har su Daddy kowa na da wurin shi a cikin gidan. Ni dai na gaishe su na bar sassan zuwa na matar ɗan yayan mami da tun zuwan mu take yawan shigowa tana jana da zance da gayyata ta zuwa part ɗinta. Ina shiga ta tare ni da abubuwan tarar baƙo, muka yi tafira kamar mun daɗe da sanin juna. Ta faɗa min ita 'yar Bauchi ce, aiki da ya kai mijinta can ya auro ta. A can suke zaune. Ta ƙare da tambaya ta wata rana za mu kai masu ziyara ko? Na yi murmushi na ce insha Allah. A nan ne wanka na yi kwalliyar biki cikin wani rantsatsen lace. Bubu ce ga adon gwal da ya ƙara haska kwalliyar tawa. Sai ƙyalli nake, sai dai kan dole na zuba rigar don uban zafin da nake ji. Ina zaune a falo, Raihan tana ciki bata ƙarasa kwalliyarta ba. Ta rufe ƙofar ta, don haka ba wanda ya shigo. Maganar maza na tana kusanto ni, na gyara zama sai gani ne suna shigowa, gogaggun maza ne cikin shiga ta alfarma. Kallo ɗaya na yi musu na haɗe su na ce musu sannu. Karab ido na ya shiga cikin na Safwan wanda ban taɓa sanin zai zo ba. Na miƙe na shiga ciki. Har lokacin tana gaban mirror tana ƙara gyara adonta. Na yi murmushi, wai kwalliyar nan ba za ta ƙare ba ne madam? Ta mayar min da martanin murmushi na, so nake in yi ko rabin kyan da kika yi ne. Na ce yayi, na gode da zagi. Ta ƙara murmushi, ba zagi ba ne ba, gaskiya ce zalla. Zan yi magana aka murɗa handle ɗin ƙofar aka shigo. A tare muka dubi wurin ɗaya daga cikin mazan da suka shigo ne.
Wanda na hakikance shine mijinta, don akwai hotonsu shi da ita a falon, haka ma a ɗakin barcin nata. Daga bakin ƙofar ya tsaya, "Wai me kike yi haka ne? Ki fito ki ba mutane abinci, ga Barista Awal ma ya ga baƙuwarki, jiran ki yake ki fito ya ce da ke zai kama ƙafa." Ta buɗe ido daga inda take tsaye, "Wace baƙuwar tawa?" Ya nuna ni, ga ta nan zaune. Ta ce, "La ila, ina Saraukin Abuja?" Ya ce, "Muna tare a falo, don Allah ki sauri." Ta ce, "Ai baƙuwar da kake magana ita ce amaryar da ya dafe kai, subhanallahi. Ki ce an yi abin tsiya kuwa, amma miskilin yana ji ko kai bai ɗaga ba." Ta ce, sai ka ce makafi, mace har da ciki shi bai gani ba. Ya dube ni, "Ashe amaryar mace, kina lafiya?" Na amsa muka gaisa ya fita, ita ma ta gama gyara ɗaurin ɗan kwalinta ta fita. Waya ta ci gaba da taɓawa, zaman jiran wurin duk ya ishe ni. Saƙon ya Safwan ya shigo, "Ki fito, ina jiran ki a bayan fat ɗin su mami." Na ƙara duba saƙon sai na ƙara minti 2 kafin na miƙe. Na yane mayafina na fita. Suna zaune suna cin abinci amma ba ya Safwan. Duk da faɗa musu da Hamza mijin Raihan yayi, ni ɗin matar aure ce, sai da suka bi ni da kallo. Na fita, ko ina ka kalla taron jama'a ne, sai da na isa inda ya ce in same shi. Na gane hikimarsa ta yin haka, wurin ba jama'a. Yana tsaye cikin shigar farin kaya da hula 'yar ubansu da ta zauna a kansa take ta sheƙi. Haka takalminsa da agogonsa ma. Na tsaya kusa da shi ina gaishe shi, wata mata ta iso. Dama na ce dunkum na hango suka yi min shiru. Ta ɗaga wayarta, "Ku zo shi ne ai." Shi dai ido kawai ya ɗaga ya dube ta, jin abin da ta ce. Ya kama hannuna ya ɗau hanyar barin gurin. Sanin duk inda za ta je za mu kutsa jama'a ne danƙam. Ya sa na zare hannuna a nasa. Wani fat muka shiga na wata tsohuwa da zuwan mu mun shigo tare da mami. Tsohuwar mami ta ce mai ita kaɗai ce abokiyar haihuwar iyayensu da targe, ita kuma ce autarsu. Tana zaune sai wasu maza da suke yi mata sallama za su fita. Gabanta ya zaunar da ni ya zauna, ta ce, "Maraba da mai gida. Jiya da na tambayi Bilki ta ce min ba za ka samu zuwa ba." Ya ce, "Yau na shirya tafiyar." Ya kamo hannuna ya sanya cikin nata, sai na ɗora da gaishe ta. Ta ce, "Ita ce kishiyar tawa Sadauki?" Ya ɗaga mata kai, "'Yar wajen Abubakar, zuri'ar su mutanen kirki ne, ka riƙe ta da kyau. Allah ya kaɗe fitina a auren ku, ya sa albarka, a yi ta haƙuri. Zo mu zauna, zo mu saɓa ni." Na ɗaga mata kai don duk maganganun nata ni take kallo. "Ga aure mai albarka, an ce har an samu rabo, Allah ya raba ku lafiya." Shi ya ce amin, ni na sun koyar da kai. Matar da ta same mu ɗazu ta shigo har da wasu matan tare da ita. Ashe su ɗin 'ya'yan yayan mami ne suka fara tonon ya Sadauki. Suna jana da idan wannan ta kamo ni tana sai waccan ta kama ni ta can. Shi dai yana zaune ya sa masa ido. Tsohuwar ce ta ɗaga sandarta da ke gefenta suka sake ni. Suka watse, ta ce, "Ka ga min jairai, yarinya da juna biyu kuna jagalgala ta, kai kuma kana zaune kana kallon su." Tana ajiye sandar suka dawo, sai da ya ciro kuɗi masu nauyi ya ajiye musu suka rabu da ni. Da fitar su ma wasu suka shigo, su ma haka suka yi ta fusgata. Da ƙyar tsohuwar ta kora su ta ce, "Kaga, ka tashi da matarka tun ba su sanya mata ciwon jiki ba, ga ta da lalura." Tana rufe baki wasu maza suka shigo, ne mamakin ganin cikakkiyar fara'a a fuskar ya Safwan a yayin da yake gaisawa da su. Ni dai miƙewa kawai ne, bayan mun gaisa na shiga ɗakin tsohuwar da ta nuna min, ta ce min, "Shiga ki yi kwanciyar ki." Na samu lafiyayyen ganin ta na haye barci awon gaba da ni, dan ni dai har yanzu barci bai isa ta tun samun cikin nan. Cikin barcin na ji muryar ya Sadauki, ban tashi ba sai da Raihan ta zo. "Ki tashi amaryar mu, yau mata yi. Ana ta shirin tafiya dina kina kwance." Na tashi zaune sai da na wartsake na fito, tsohuwar na nan zaune tana goga goranta, ta yi min sannu. Ni ma ne mata tana faɗin, "Kin matsa, kin matse ai, Sadauki ya gaji da shigowa baki tashi ba ai." Na yi murmushi. Faɗin su mami na tafi na ɗauko kayan da zan sanya, na dawo wurin tsohuwar na yi sallah, na yi wanka, na shirya cikin wata ɗanyar shadda da har ta ɗin da na cire karɓata. Da na gama na koma kusa da tsohuwa ne na zauna ina sauraron hirar take min na tarihin zuri'ar su babana da ta sani, saboda mahaifiyar su baba, baban su Zainab da yayanta ya auro. Ina ta gyaɗa kai Raihan ta dawo, lokacin tsohuwar ta gabatar min da tuwon semo, miyar kuɓewa ɗanya da ta je wadataccen nama da man shanu. Ya Sadauki ya shigo a bayanta daidai tana cewa, "Gaskiya kar ki ci wannan, ki ɓata kwalliyarki, ki zo mu je wuri ya fara haɗuwa fa." Shi dai yana tsaye ya soke hannunsa aljihun wando yana kallon mu.
To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama ba nake muku fatan alkhairi.